الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا. وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا. وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي. إن ربي لطيف لما يشاء، إنه هو العليم الحكيم.
Ya cin kai da baka da tsawo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Shugaban wannan ƙungiya, a Sheikh a Dr. Imam Abdullahi Bala Lau, shugaban majalisar malamai, yayanmu a Dr. a Sheikh Ibrahim Jalo Jalingo, babban abokina na da'awa, tauraron zamani, a Sheikh a Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, babban yayanmu kuma uba, mataimakin shugaba na ƙasa Alaraini, a Sheikh Usman Isa Taliyawa. I'm sorry for the breaking the protocol, please. Babban yayana kuma malamina, Farfesa MNI na Sunna, a Sheikh Abdullahi Sale Pakistan, babban shugaban agaji na tarayyar Nigeria, Sheikh Muhammad Mustapha Imam Sitti, mai gidana a Sheikh Habibu Yahaya Kaura, Allah sarki, mai girma yayanmu DG JIBWIS Nigeria. Jama'a, ku yi haƙuri, kawo wannan bayani ga kai zai yi wuya gare ni gaba ɗaya. Don haka akwai honorable senator ɗinmu ko Alhaji Sa'idu Ahmad Alkali, Gombe ta Arewa, inda ko ka game har ta kudu duka mamaye gaba ɗaya. Honorable Muhammad Sagir AA Harun,
Alhaji Gambo Isari.
Alhaji Gambo Isari.
Isari. Alhaji Ibrahim Zamfara.
Alhaji Ibrahim Zamfara.
Da dai sauransu.
Da sauran jama'a da suke high table, ku yi haƙuri. Akwai har manyan alaramomi su Mustapha Hadejia da sauran baƙi, ku yi haƙuri, ko ba mu kawo ku ba, Allah da ya san da ku. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ne 5 ga watan Jumada Akhir. Allahumma ballighna Ramadan. Allah ka kawo mana masoyinmu Ramadan. Allah ka azurta rayuwarmu mu ga Ramadan. 5 ne ga watan Rajab, hijira shekara 1444. Kenan ya yi daidai da 27 ga watan Januwari, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam Isa alaihi salatu wassalam, shekara 2023. Yan uwa, dalilin wani ɗaurin aure da aka yi ɗazu na wajen angaye da amare kusan 30, to akwai 'ya'yanmu ciki waɗanda suka jagoranci a wannan auraraki da aka yi ƙarƙashin shugabanmu na ƙungiya. Amarya ta farko akwai ikon Allah.
Habiba. Habiba Muhammad Salisu.
Akwai Hajiya Habiba Muhammad Salisu Da angonta Abdulhamid Yahuza.
Da angonta Abdulhamid. Yahuza. Da Wasila Muhammad.
Aure na biyu akwai Hajiya Wasila Muhammad Salis da angonta Malam Usman Muhammad Bakura.
Usman Muhammad Bakura.
Sannan aure na uku Akwai Malama Hasiya Usman Muhammad Mai Gari Malala da angonta Shi ma Usman Abdurrahman.
Hasiya Usman. Usman Mai Gari. Mai Gari Malala. Usman Abdurrahman.
Yarinya ta yi zirbabiya. Ubangiji Allah shi ma aurarrakin nan albarka gaba ɗaya. Allah ya musu albarka, Allah ya wa aurarrakinsu albarka, Allah kuma ya haɗa su ga dukkanin alkhairi. Aurarrakin da aka yi wayanda ba mu kawo sunayensu ba saboda suna da yawa ƙwarai, dukkaninsu Allah shi musu albarka. Allah ku yi ma dukkanin angayen da amare da aurarrakin duka, Allah shi musu albarka ga baki ɗaya. Kamar yadda kuka saurari malamanmu sun yi darasi mai tsada a wannan mimbari, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma ba wani dogon lokaci muke da shi ba wanda za mu iya wani dogon abu, malamai na nan da yawa zube. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, da wanda ya hau mimbari ma da wanda bai hau mimbari ba. Wanda ya jagoranci wannan gayyata shine shugaban jihar Gombe, abokinmu kuma ɗan uwanmu na gwagwarmaya addini a agaji da wajen agaji, da su Matawallen Digi da dai sauran shugabanni waɗanda agaji, ba sai na kawo ku ba gabaki ɗaya. Waɗannan sun iya su jagorance ku, duk da akwai Abdulaziz Malumfashi da sauransu. Alhaji Sheikh Muhammad Salisu Gombe, muna maka fatan alkhairi da wannan nasara da Allah ya baka na aurar da 'ya'yanka. Allah shi ba su haɗin kai, ya zaunar da su lafiya. Muna maka godiya. A 'yan uwa musulmi, akwai ayoyi guda biyu ko uku da nake tsammanin watakila in iya fassara su da abin da kuma ya sauƙaƙa ƙarƙashin hadisin a Abi Sa'alaba radiyallahu an. Shi Abi Sa'alaba ba ku cika ganin suna ne a cikin littattafan hadisai ba, saboda ahlul ilm rahimahumullah suna buƙatar ɓoye asalin sunan shi. Sun dai fi son a tsaya a kira shi kawai Abi Sa'alaba. Yana da suna babu shakka sananne, amma dai sunan ne ina ganin malamai suke ganin akwai wani dalili da suke kyamar su yayata suna ne a cikin littattafai. Ni ma dai ban mance sunan shi ba, amma dai zan yi da'a ga malumanmu. Ni ma.
Ba zan faɗi sunan shi ba. Shi kuma wanda hadisin Daraqutni ya takhrijin wannan hadisi ne sahihi, hadisi ne annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah da kanshi ya hadisi da Abdullah bin Mas'ud radiyallahu an, ya ce shi yana karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce bai taɓa ganin wani hadisi kamar wannan hadisi wanda ya tattara musulunci ga baki ɗaya a cikin lokaci guda ɗaya. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da jawami'il kalimat, ya kawo kalmomi guda huɗu, amma da za a faffashe su a yi littattafai, da za a samu dukkanin musulunci ya shiga a cikin wannan hadisi wanda Abi Sa'alaba ya ruwaito radiyallahu an. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha farada fara'id, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya farlanta mana da dukkanin musulmi namiji ko mace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ya farlanta mana farillai, fala tudayyuha, kada ku kuskura ko ainihi tozartar da waɗannan fara'id. Akwai farillai na tasihul aqida, an wajabta muna kiyaye aqidanmu da tabbatar da mun mutu babu shirka, babu kahirci, babu sha'awa tai, bal ma babu inkarin kahircin kahiri, babu inkarin kahircin mai shirka ko wani iri ne. Ya zama na zuciyanka gaba ɗaya ta yadda maka da cewa babu alaƙarka da shirka, babu alaƙarka da sha'awa game da shirka. Na biyu shine abin da ya shafi abin nan sallah, ka kiyaye shika-shikan musulunci biyar, domin an ce fara'id wato shika-shikan musulunci biyar sun shiga, musamman kamar yadda muka faɗa a tauhid da kuma sallah da kuma azumi da zakka da haji, duka sun shiga cikin wannan tsarin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya shafi duk wani abu wanda aka farlanta maka na kiyaye shi, an tilasta ka, ba ra'ayinka ake bi ba ko musahabi ko wani abu, yana cikin abin da ake ce ma fara'id. Daga ciki akwai riko da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunna wajibi ne, farilla ne gare ka ka kiyaye sunna, domin in ba ka yin sunna ba ka yin sallah, in ba ka yarda da sunna ba ba ka yin azumi, in ba ka yarda da sunna ba ba ka zuwa haji, in ba ka yarda da sunna ba ba ka hidda zakka. Sunna ita ta faɗi wada ake tahiyar da ibadar sallah, shine ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Sunna ita ta tabbatar da yadda za a bayar da zakka kamar yadda ya faɗa, da kuma yadda za a ce aikin haji kamar yadda ya ce khuzu anni manasikakum, da kuma bayar da zakka. Duka an samu bayanan su ne ta hanyar sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah bai yi sallah ba, da ba za mu yi sallah ba. Da manzon Allah bai yi azumi ba, da ba za mu yi azumi ba. Da manzon Allah bai yi haji ba, da ba za mu yi haji ba. Da manzon Allah bai hidda zakka ba, ba za mu fidda zakka ba. Sai dai abin da bai yi ba kuma ya ba da izini mu yi, wannan kuma hawayo kaga umarni ne aka dawo. Dama turakun nan guda uku, ko abin da ya faɗa, ko abin da ya aikata, ko abin da aka yi gaban shi bai hana ba, da su ne aka gina dukkanin farillai. Sai ce kuma wa hadda hududan fala ta'taduha. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haddade wato hudud, dokoki da iyakoki masu ƙarfi. Ubangiji kuma subhanahu wa ta'ala ya hana ku keta wa'annan dokokin. Yana daga cikin wa'annan dokoki, kamar yadda masu shari'i suka yi bayani, shine dukkan abin da ya shafi wajibat, duk abin da ya shafi haɗurra kamar zina, kamar shan giya, kamar luwaɗi, kamar shirka, kamar bid'a, kamar al'ada, kamar ƙarya, kamar hasada, kamar giba, cin dukiyar marayu, cin abin annamimanci, gudu lokacin yaƙi, wulaƙanta haƙƙin iyaye, shaida zur da makamantan iri waɗannan, duka ɓangaren kaba'irati dhunub suna cikin waɗanda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ya haddade mana dokoki, fala ta'taduha, kada ku yi musu ta'addanci, ma'ana kada ku karya su.
Sannan wa harrama al-ashiya, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ya haramta abubuwa da yawa, ya haramta mana abubuwa ƙarƙashin haramcin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa harrama ashiya wala tantakuha, wala tantakuha, kada ku kuskura ku keta alhormat, wa'annan alhormat wa'anda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya haramta. Manzon Allah ya haramta mana jan tuwon mu ƙasa, manzon Allah ya haramta mana aske geme, manzon Allah ya haramta mana wulaƙanta sunna, manzon Allah ya haramta mana wulaƙanta aure, wulaƙanta iyali, wulaƙanta yara, wulaƙanta makota, wulaƙanta bako, wulaƙanta ɗan hanya, wulaƙanta mai tambaya, wulaƙanta mai rauni, wulaƙanta ta dabbobi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya haramta mana cin haƙoƙansu, ya haramta mana tozartar da abubuwansu. In an yi magana akan haram, ana magana duk abin da shari'a ta ce ta san haram ne, to za ta fito ta fayyace shi. Amma abin da yake halaliya shine za a tsale ka. Duk abin da ba a ce ma haram ba ne, to wannan abin ka ɗauke shi halal. A malaman usulul fiqh, suna usulul fiqh, usulul ma'rifatud dalil, suna cewa asalin kowane irin abu mai kyau na, sai dai abin da shari'a ta zo ta ce maka banda wannan, ta ce banda wannan. Matukar shari'a ba ta zo ta yi magana akan wani abu ba, to wannan abin a wurinka ka ɗauke shi halal kawai, ka yadda ka yi abinka. Sai dai in shari'a ta yi magana directly ko indirectly, ko da ɓangaren shubuha ne, akwai magana da aka yi. Amma matuƙar ba shari'a ta yi magana a kai ba, to shari'a ta yi maka izini a kai ne. Wasakata an ashiya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Ubangiji ya yi shiru akan wasu abubuwa da yawa. Fala tabhasu anha, abin nan, wasakata an ashiya gairin rahmatan lakum gairin siyanin. Ba wai an bar waɗannan abubuwa ba ne saboda kawai an manta, a'a, an bar su ne su zama rahama gare ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sha riga malum malum ba, to don haka kar ka tambayi ayar riga. Mai yiwa bai sha hura da nono ba, mai yiwa bai sha kirmando ba. Karka ce sai ka nemi hadisi akan wannan. Karka ce wai bai shiga cikin, bai sha hasken lantarki ba, bai yi aiki da lasfika ba. Karka ce sai ka biɗo aya akan waɗannan abubuwa. Matuƙar ba a samu nassin da ya zo ya haramta ba, kada ka yi kwalkwale-kwalkwale da bincike akan waɗannan abubuwa. Rahmatan lakum, wannan rahama ce gare ku. Saboda haka fala tabhasu anha, kada ku kama tambaye tambaye. Manzon Allah bai sa hula kubbe ba, kada ka ce sai an baka aya hula kubbe. Wannan jahilci ne a cikin ilimi. Don haka ka bar abin da duk ba a fito aka haramta maka ba, ka bar shi kawai. Kada ka yi makanka jaye-jaye har ka zo ka ɗora kanka a cikin fitintunu, kamar yadda nassin Alƙur'ani yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم.
Ya isa. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tasalu an ashiya, kada ku tsora kwalkwale kwalkwalen tambaye tambayen abubuwa, alhali in tubda lakum tasu'ukum, idan aka bayyana muku ma'anoninsu da manufofinsu, mai yiwuwa ya sa rayuwanku ko abin ya kuntata muku ko ya dame ku. Saboda haka duk abin da a shari'a, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurul mushtabihatin, faman istabaqa menene, faman ittaqa shubuhat faqad istabara bi dinihi wa irdi, wa man waqa fi shubuhat waqa fil haram, har zuwa dai ƙarshen hadis da yake an bani lokaci. Yan uwa musulmi, shari'ar Allah bayyane take, komi na Ubangiji bayyane yake, sunna ta bayyana komai. Saboda haka duk abin da ba a zo muku da dalilai a kan shi ba, to kada ku tsananta wa kanku a kai ne. Wannan ya faru wurin mu'amala, wurin zamantakewa, wurin rayuwa, wurin ci gaba, wurin technology, harkar kwalta, harkar uniform na sojoji ko na agaji, harkar ranks wanda ya shafi mukamin shugaba, director ko director general, ko mukamin siyasa, Ko sanata ko rep ko wani abu, kar ka matsa ma kanka wai ba cewa halan an yi su zamanin manzon Allah. Haka nan yin firamare shekara 7 ko sakandare ko university ko wani abu da certificate da abubuwa daban-daban da Five Alive, dukkanin su waɗannan da tea da green tea ko dai blue tea ne dai, dukkan su kar ka tsananta wa kanka, sai dai in shari'a ce ta haramta. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.